Wani labari marar daɗi kuma abin al'ajabi da ya faru a yau kenan a jihar Bauchi. Wannan dai mata da kuke gani yarinya ce mai kimanin shekaru 21 kuma matar aure ce, kamar da yadda kuke gani ta halaka wannan bawan Allah na kusa da ita, ma'ana mijinta kenan. Wannan za a iya cewa wani tsantsar wato abu ne marar daɗin ji wanda ya faru a yau ɗin nan, kuma mutane da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akai. Sai dai kuma a jawabin da ita wannan baiwa Allah ta yi, ta tabbatar da cewa ba ta san shi, ko kuma wakan yana nuni da cewa dai kamar ko an mata auren dole ne ko an tilasta mata. Tun daga wannan hoto nasu za ku ga cewa babu alamar annuri ko kuma wata annashuwa a tattare da ita. Wannan ke nuni da cewa akwai matsala a tattare da wannan zama nasu. Kamar dai yadda kuke gani a yau a ta halaka wannan miji nata, kuma tuni an yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ita kuma tana tsare a hannun hukumar 'yan sanda da jihar Bauchi domin gudanar da bincike a kanta da kuma dalili da kuma sanadin da ya kawo wancan al'amari. Da dama dai mutane na ganin cewa tamkar auren dole ne ke kawo irin wannan matsaloli. Ko kafin faruwar dai wannan al'amari an tabbatar da cewa kwana 3 da ya wuce ta yi ta yi ya sake ta, har ta kai tana shaƙe shi tana cin kwalarsa. To akwai maza irin waɗannan wanda za ka ga ana masu wulaƙanci, ba a ƙaunarsu, amma kuma ba sa iya sawwaƙe wa mace. Duk da haka wannan ƙaddara ne, za mu ci gaba.